أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewan aure, cewa yaya za mu gina family ɗinmu ya zama ya tafi daidai da karantarwar Alƙur'ani, family mu su zama sun tafi daidai da karantarwar Manzo sallallahu alaihi wa ali, family ɗinmu su zama sun tafi daidai da karantarwar Alƙur'ani, karantarwar a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Maudu'in mu shine hukumu shuruɗin lati dumnil aqd, wato hukuncin sharuɗa wanda ake sanya su a lokacin ƙulla aure, wanda su ba sa cikin sharuɗan ƙulla aure, kawo su aka yi asasan babu su, sai aka kawo su aka ɗaura a lokacin sharuɗan aure. Muna magana akan su, mun kawo ruwayoyi guda biyu, ko mun kawo wajabcin cika alkawari yayin da namiji ya ɗauka akan matar ko ita ta ɗauka a kansa. Maudu'in mu ne shine hal yabdulu al-aqd bi adami al-wafa? Hal yabdulu al-aqd bi adami al-wafa? Shin ƙulla aure zai ɓace idan ya zama bai cika alkawarin da ya ɗauka ba? Wayannan alƙawura da aka kawo dumnil aqd, sai mutum bai cika su ba, ko ita mace bata cika ba, shin aure ya ɓace ko yana nan? Shine maganan ma'anan. Ya ce iza sharaɗa sharɗan, idan ma'aurata suka ɗaura wani, suka sharɗanta wani sharaɗi tsakaninsu, ko shi ya sharɗanta mata sharaɗi ko ita ta sharɗanta mashi wani sharaɗi, yukhalifu shari'ata, wanda ya zama wannan sharaɗin ya saba ma shari'a. Kamar wani irin sharaɗi ne ya saba ma shari'a? Za mu faɗe shi. To a nan gurin fala yasihu hadha shart, wannan sharaɗi bai inganta ba. Don haka idan ya saba ma wannan sharaɗi ɗin, to sharaɗi an auren sananin sharaɗin bai kuma inganta ba. Misalin mene? Mislu adami tawarus, misalin rashin gado, su ce wai idan ba wanda zai gaji wani in ɗaya ya mutu, wanda ka Qur'ani kuma ya faɗi yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazul unsayin har zuwa ƙarshe. Ɗaya kenan. Awin nafaqa, ko kuma ciyarwa, ya ce da sharaɗi ba zai ciyar da ita ba, alhalin Allah ya ce mai mene? Wa anfiqu alaihinna, ku ciyar da su. To fa sharɗu batilun, wannan sharaɗin ko da an sa shi ɓatacce ne. Limadha? Li'annahu yukhalifu sunan tashri', domin ya saba ma sunnan shari'a, tashri' da aka kawo, wato ya saba ma shari'a. Dan haka ba za a yi amfani da wannan sharaɗi ba. Dan haka ko da mutum ya ce a lokacin ƙulla aure na yadda da wannan sharaɗi, daga baya ko ya zo ya ƙi cikawa, aure yana nan, aure baya ɓacewa. Don haka saba sharaɗi wanda ba ingantacce ba bai ɓata aure. Haka nan ma sharaɗin da yake ingantacce ɗin, da a ce zai saba ya ƙi cikawa, shi ma auren da yana nan bai ɓace ba, illa dai kawai yanzu ya saba sharaɗi yana da zunubi. Ina fatan an gane. Amma aure fa yana nan. Ko kuma ita ta saba sharaɗin ingantacce bayan an yi auren, yanzu auren su na nan bai ɓace ba, illa dai ta samu zunubi na rashin cika alkawari. Ina fatan an gane. Wannan shine karatu da muka yi akan sharuɗa waɗanda ake kawo su ƙarƙashin aure. Kuma in aka riga aka kawo su ƙarƙashin ƙulla aure, to wajibi ne a cika su, sai dai abin da ya saba ma shari'a shine ba za a cika ba. Ina fatan an gane. Wa sallallahu ala habibi Muhammadul Mustafa wa alihi tayyibin at-tahirin.